Assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da sake saduwa a cikin filin mu na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare, wanda yake zuwa muku daga talabishin na Sunna TV. Alhamdulillah da Allah Ubangiji ya nuna mana wani sati cikin masu rai da kuma lafiya. Kamar kullum dai muna fara wannan shiri da gabatar da darasin da za mu bayar a wannan sati idan Allah Ubangiji ya ba mu iko. Yau ma kamar kullum muna ɗauke da darasi mai muhimmanci, wato gyara ga ma'aurata. Kafin mu je ga bayani wajen malama, wanda suke son su tallata hajansu, ƙofa a buɗe take domin kuwa ku kawo hajanku mu tallata muku a wannan fili namu na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare. Shirin kuke son ku ɗauki nauyinta gabaki ɗaya, ita ma ƙofa a buɗe take. Ku duba talabishin ɗinku, insha Allah za ku ga namba yana tafiya a kai. To, malama, assalamu alaikum, sannunmu da zuwa, Malama Juwairiya Usman Suleiman.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To, mata wanda suke gida, yau wannan fili naku ne, domin kuwa malama ta zo muku da tsaraba mai armashi. A cikin shiri da ya gabata an yi yanda maza za su gyara kansu kuma abin da zai gyara musu zamantakewa. To mun ga ya kamata su ma mata mu duba irin wannan al'amari, domin kuwa mata muna samun matsaloli na sanyi, na infection, wanda yanzu malama yana damu mata, sai ki ga tun daga yarinta an tashi sai a ce ai tun tana yarinya ne aka samu matsala, ba a samu aka gyara ba, wanda har ya girma sai ki ga an zo an ɗan ta samun damuwa aka shiga gidan auren. Yawwa, to shi muke so malama ki mana bayani, domin kuwa na tabbata yau kowace mace da littafin ta kusa domin ɗaukan darasi.
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Godiya tabbata ga Allah mai kowa mai komai wanda ya sake kaddara saduwar mu da ku a wannan tasha mai tarin albarka, wasan Sunna TV, leƙa gidan kowa.
Na'am.
Kamar da kika ce, Hajiya Bilki, yau za mu duba ne game da farko bari mu duba ga tafannuwa tukunne da yake amfani. Tafannuwa dai yana da cikin abin da yake kawar da sanyi a jikin mace.
Haka.
Kuma ana sarrafa shi ta hanya daban-daban.
Haka.
Ana iya yin yaji da shi. Ana iya dafa tsimin tafannuwa ma ana yi da shi. Sa'annan ana abinci da shi, yana matsayin kamar spice mai ƙara ƙanshin abinci. To wani lokacin sau tarin yawa sai kiga kaman mata abin da suke yi, sai a ɗauki tafannuwa a riƙa cin sa, ana sa yana warin baki, yana wayewa, ba irin wannan ba.
Haka.
Tunda mun sani akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutum ya ci tafannuwa ma kar ya je masallaci da saboda mala'iku ba sa son warin sa. Akwai inda ka kai ka gyare kanka, ba wai kawai ka zauna kawai kina yin abin da kika zama barkati ba. To yana cikin abin da ya kamata mata mu sani kafin mu fara magana ita asalin infection, ciwon tukuna menene, ya kamata mace ta duba yaya ne jikinta yake.
Haka.
Mace ta duba yaya ne jikinta yake, wace ce ita, domin barin ciwo a jikin ya mace ba ta tasiri a gaban ɗa namiji, ko da yaushe muna faɗan wannan.
Haka.
So akwai ganyayyaki da ya kamata a yi amfani da su wajen taimakawa kai. Da farko idan mutum kamar ya samu tafannuwa, tafannuwa tsili ɗaya kawai da muke mana, one tablet of it, tsili ɗaya.
Haka.
Idan kika buɗe aka samu tablet, sai ki samu glass of water da daddare sai ki jefa.
Haka.
Yana amfani wa maza, yana amfani wa mata. In kika jefa kawai sai ki bar shi ya kwana overnight, wato ya kwana zuwa washe gari kenan. Wannan idan kika bar shi, shi wannan tafarnuwa idan kika bar shi da sassafe idan mutum ya tashi, namiji zai sha, mace za ta sha, duka yana amfani a jiki. To wannan tafarnuwa da farko yana maganin kurajen fuska.
Haka.
Idan mace tana da irin ƙurarraje a fuska, tana irin wannan tablet din a ciki, haka kawai za ta nemi kurajen fuskanta ta rasa.
Ikon Allah.
Eh, kawai tablet ɗaya a cikin ruwa kawai ta sa da safe ta shafe cinnamon, yana clearing, za ta neme shi ta rasa. Abu ni shine yana rage tumbi.
Haka.
Tana yin haka domin yana kona cholesterol, tana yawan sa shi a ciki tana sha, sai ki ga ya kona mata kitsen da yake cikin jikinta, zai gyara mata fata da kyau.
Da ke cikinta, haka.
Sannan abu na uku, yana maganin ciwon gaɓoɓi. Idan mutum yana fama da irin su arthritis ɗin nan, da izinin Ubangiji ana magani da shi, ana magani da shi, ana jika shi kamar yadda na faɗa, sati 2 zuwa sati 3 za a ga gaɓoɓin mutum ya warware, yana samun lafiya cikin ikon Allah. Saboda haka ya kamata a mai da hankali. Kin ga ba za a zo yau kawai kina baya a riƙe, a'a gabbai a riƙe, kaza kaza, miji yana so ki masa kaza, yau ki ce kaza, gobe ki ce kaza, zai yi wahala.
Haka.
Sannan abin da ya biyo baya, yana maganin yanan idon nan da kika sani, yana a ido, idan mutum ya yana, Yana maganin yanan ido. Wannan shi tablet ɗin kan za a ɗauka a sa yana maganin yanan ido. Saboda haka mu mai da hankali wajen amfani da shi, yana da amfani ƙwarai da gaske. Sa'annan yana maganin yawan tunani wajen daidaita ƙwaƙwalwa. Shi tafarnuwa yana cikin abin da yake daidaita kwakwalwar ɗan adam. Yau wani lokacin zaki samu a'a damuwa ya damu mutum haka, kana sa yana, wata yana relaxing din nerves, yana sa a jijiyoyin mutum su natsu, su samu kwanciyar hankali. Sannan yana maganin ciwon kai. Wannan same da kike tsaya yana maganin ciwon kai.
A jefa shi a ruwan
A jefa shi a ruwa ya kwana overnight, ki sha first thing in the morning. Sannan kuma yana maganin zubar da kaman zubar da irin wannan dattin na mahaifan ya mace, na mara da muke magana kenan. Yana maganin sa, watan ya wanke mata mara kenan. Sannan yana kuma maganin ƙaiƙayin jiki. Wasu zaki samu suna da allergy, suna da allergy haka kawai idan suka yi wanka ma ki ji jikin suna ƙaiƙayi, ya ta ƙaiƙayi.
Jikinsu na ƙaiƙayi,
To kaɗan daga cikin abin da yake magani kenan. Sannan kuma yana da kyau, kamar kwanaki mun fara magana akan yanayin ya mace. Mace hailanta ya bambanta, hailanta ya bambanta. Sa'annan muna magana wannan cuta da ake magana na sanyi yana nan daban-daban, yana nan daban-daban. Kuma sanyi yana cikin abin da yake nakasa ya mace, ya lalata ta a rayuwa. Yana lalata ta kwata-kwata a rayuwa, ba ta tasiri a wurin miji. So yana da kyau ta kiyaye. Da farko ina jan kunnen mata wajen yin lalle. Lalle nan da muka gani, lallen mu nan da muka na gargajiya, ban ce dayis ba. A samu lallen gargajiya, a duka amfani da lalle a hannu, a kafa ana lalle. Yana cikin abin da yake gyara mace sosai, ya wanke mata mara. Yana da wani irin abin da ake kiransa kamar yana da wani siddabar, za mu ce lalle na da wani irin siddabaru. Idan kika yi shi a tafin kafa, yana ratsa har mahaifan mace ya wanke. Don in kika yi lalle a tafin kafa, ki je ki dubi yadda zaki yi fitsari, zaki ga har fitsarin zai canza kala da ya ratsa. Don shi kafan ya mace hanya ne zuwa mahaifanta, hanya ne zuwa mahaifanta. Shi yasa ma ba a san mace tana yawan taku da kafa babu Saboda hanyoyi ne na shiga jikinta.
Ba takalmi, haka.
Wannan kenan. Ya kamata mace ta riƙa kulawa da wannan. Abu na biyu shine idan a mace ta irin inner wears ɗinta da muke magana kullum, muna magana inner wears ɗin mace, ta daidaita su, ta san menene za ta riƙa amfani da su. To muna magana in kamar ta je bayan gida, ta ce waye, ta riƙa amfani da su hankaci su waye, tana tsantsama gabanta, tana gyaggyarawa. Inner wears na sha faɗa ba ɗaya ba ba biyu, duk wanda ya sani ya sani da jawo mata kunne akan a riƙa amfani da light inner wears, lighter colors nake nufi. Ba ki ɗauki ja dum ko blue irin wannan dum ki matsa, ko ki ɗauki baki irin, ko ki ɗauki green. Waɗannan colors ɗin, hard colors ɗin nan suna cikin abin da suke riƙe cutan al'auran ya mace, watan bacteria kenan ana magana. A cikin mahaifan ya mace akwai wasu abubuwan da ake kiransu Doderlein bacilli. Yana mahaifan ya mace. Wannan Doderlein bacilli ɗin yana cikin abin da yake producing ɗin lactic acid. Lactic acid su ne kamar sojojin gaban ya mace wanda suke riƙe da flora, suke riƙe da flora. Wannan zaki ga mace dama ita a tsuke ya kamata kullum ta sani ta zamanto a tsuke, ba a san ta zamanto a barkate, a buɗe barkate. To wannan tsuke wanda mace take yi ko da yaushe, ana son ta zamanto a haka. To yawan danshi a gaban ya mace yana buɗa ta. Sa'annan mace ta zo ta zama kowane abin da kika samu kamar na chemical, misali kumfa barkatai na chemical ɗin kina yau, in ba dai wanda aka samu aka tabbatar da shi clinically tested, wato asibiti an je an duba an tabbatar da shi clinically tested is safe for the woman ba, akwai matsala. To a cikin wayannan kaɗan daga cikin abin da yake kakin gani, akwai wanda yake bibiyan hanyar fitsari. Wannan sanyi da muke gani yake bibiyan hanyar fitsari, akwai UIT, urinary tract infection kenan. Sa'annan idan ya zo yi worse, zaki zo ki samu ya zo ya zama abin da ake kira cystitis a hanyar ma fitsari kenan. So wani yanzu zaki ga mace fitsari ya matse ta, ta je sai ki ganshi kaɗan. Wani lokacin kafin ta tashi sai ki ga fitsari ya yi busting. To irin wannan in ba a mata jinya da wuri ba, yana daga cikin abin da yake cinye mafitsara har ta fara yoyon fitsari, ba sai haihuwa ba. Yes, tabbas yana cikin abin da yake cinye hanyar mafitsara ta fara yoyon fitsari. To yana da kyau tun yara suna ƙanana a riƙa bibiyan su, ana musu tsarki. Shi yasa yana da kyau mu riƙa bibiyan yaran mu, muna musu tsarki tun ido na ganin ido. Mu daina barin yara su saki jiki barkate kafin mu ce za mu zo muna musu tsarki, lokacin ciwo ya riga ya cinye su.
Ya gama shiga.
Yau za ki je ki samu yara, wani yarinya ma da bayan gari da fitsarin sai ta sai ta fi ma sati ba mata tsarki mai lafiya ba.
Duk ake haɗa,
Wata uwar Wanka ma na kirki bata iya wa yarta ba. Kin gane? Saboda tsabaragen kawai rashin kulawa irin namu na mata. To ya kamata mu riga kulawa. Wata zaki samu tun tana karama ta samu wannan matsalan har girma. A zo kuma ai yanayi irin namu ta rufe baki, ba za ta iya dinga bayani menene ya faru ba, har abun ya zo ya zame mata illa a rayuwa. To wannan ya kamata a riga bibiya shi ma, ana kulawa, a san me ake ciki, kar a riga barinta. Abin da ya biyo baya shine muna magana wajen yanke farce. Ko da yaushe mata su riƙa ƙoƙari wajen yanke farcen su, yanke farcen su, kuma a riƙa wanke hannu. Ba yau ba ne, ba wai sai da corona ya zo ba ne ki riƙa cewa wani ana cewa hand sanitizer, a riƙa cewa wanke hannu kaza kaza. A matsayin mu na musulmai har za a koya mana wanke hannu? Eh, ai ba za a koya ba. Duk wata mace musulma ta sani alwala ya mana kariya, alwala ya mana kariya. Saboda haka ba inda kika Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ba mu ba, za mu ci abinci za mu wanke, kafin mu ci abinci za mu wanke hannu, bayan cin abinci za mu wanke hannu. Wannan dukkan mun sani cewa addinin mu tsafta yana cikin rabin addini. Idan har baki da tsafta ma, baki isa ma cikakkiyar musulmai ba. Dole sai kin kare hakkin tsafta tukunna jikinki da kewaye kafin ki san ko menene. To yana cikin abin da yake taimaka wannan. Sa'an nan akwai yanda ake yi, misali mun riga mun sani kaman wannan sassaken ɓaure da ake magana. Sassaken ɓaure yana cikin abin da yake amfani wa mace da kyau a cikin jiki. Itace ne wanda yake da tasiri daban-daban a rayuwar ɗan adam. Shi sassaken ɓauren. To sassaken ɓauren haka in kana amfani da shi yana da cikin abin da yake wanke mara. Shi yasa su mutanen da, su mutane zaki gansu yawanci suna amfani da wannan sassaken ɓauren su yaji da shi, yajin sassaken ɓaure a yi tsimi da shi na sassaken ɓaure. Sa'an nan ana iya tafasa shi kuma mace ta dinga tsarki, yana kashe ƙwayoyin cuta a jikin mace. To muna magana, kin ga wannan lactic acid ɗin da muke magana su ne sojojin gaban ya mace. Idan har suka samu matsala, su ne suke tara wasu cututtuka idan za su samu ya mace. To wannan lactic acid ɗin idan kika sake su ma sanyi, kika sake su ma sanyi, sai ki buɗu. To idan kika buɗu zaki ji iska na shigan ki ko yana fitan ki. Yawanci zaki ga iska na yawan shigan ki yana fitan ki. Shi yasa ya mace yana da kyau ma a koya mata hatta zama, a koya mata yadda ya kamata ta yi zama. To wayannan yana da abubuwa da yake cikin kare cikin ga wannan yajin da ake yi kamar da shi sassaken ɓauren da nake gaya miki, za a samu sassaken ɓaure, za a samu zogale. Idan aka samu zogale, 'ya'yan zogale da kuma busasshen ganyen zogale da aka busar da shi a inuwa, a haɗa su, sai a samu citta, a samu kanumfari, sai a samu magi, a haɗa, a sa magi ɗan daidai ba bai yawa barkate ba, a sa shi a ciki. Idan aka sa, za a samu tafarnuwa, za a iya sa tafarnuwa a ciki. Kawai kina jin su kin san dai magani ne. To za ki riƙa zubawa kawai abincin ki, kina ci abincin ki, yana cikin abin da yake wanke mara. Za ki samu shi wannan ciwo da muke magana na infection din, kin ga akwai PID, pelvic inflammatory disease, wato wanda yake zama a maran ya mace. Shi wannan PID da muke magana, pelvic inflammatory disease, yana cikin abin da yake idan wannan farfarin ya taru bai samu hanya ya fita ba, har koda yana kamawa, zai zo wannan farin ruwan da ke fitar wannan zai zauna ya kama koda. Kuma shi wannan din akwai abin da ake kira yeast infection wanda yake bibiyar jini, infection din ne shi ma zai bi jini. Akwai abin da ake kira Asherman syndrome, shi ma yana mahaifa, yana mahaifa. To kin ga wannan zai zo ya taru, idan ya taru ya taru, shi yake zuwa ya kama koda, sai ki ji ana cewa kina da kidney infection, kidney infection. To wannan ƙaiƙayin gaba da ke ga an fara ƙaiƙayin, kina ganin su kaman wasa, yana cikin abin da yake kama shi. Kuma idan yayi yawa a jikin mace, yayi yawa a jikin mace, za ki ga ƙarshe har yana cikin abin da yake kawo wannan cervical cancer, don yayi yawa datti. Kuma mafi ya kamata mata mu riƙa gane abu, idan har infection yana cikin wannan, what do you call it, candidiasis, wato ƙaiƙayi kenan wanda ya tsaya kawai akan al'aura kenan, bai Wannan candidiasis din kenan.
Bai shiga ciki ba.
Shi wannan akwai yanda Chinese ne suke irin wannan treatment din, su kuma Chinese ne suke yi. Za su ɗauki tafannuwa sai su sa masa zare, sai a tura shi, sai a bar zaren a waje. Zaren a waje, ki kwana da shi, gobe da safe sai ki cire. Idan dai kawai within al'auran ya mace ne, to zai kashe candidiasis din. To amma idan ya wuce kuma shine matsala. So tarin yawa sai ki ji an ce a'a, a tafasa kanumfari a yi tsarki da shi, a tafasa lalle a yi tsarki da shi, a tafasa bagaruwa a yi tsarki da shi. To idan kika yi tsarki da shi, idan dai a bakin al'auran ki ne, wannan kawai shi kike treating, wato na iya bakin al'aura. Idan to ya wuce fa, ya zama wannan pelvic inflammatory disease din, ya zaki da shi?
Haka.
Ya zaki da shi? Idan yeast infection ne, ya zaki da shi? Kina fahimta? Idan kuma wannan cystitis din ne ko UTI ya kama ki, ya zaki da shi? To idan muka samu lokaci, Hajiya Bilki, za mu yi magana akan kuka zalla. Mu yi magana, amma dai bari mu ɗauko, tunda mun yi maganar cystitis, bari mu ɗauko wannan farar kukan kwalaba. Shi kuma wannan kwalaba da kike gani, farar kuka nan da kika sani, farar kuka, ana ɗiban teaspoon
Wanda ake sa ta shuga a sha.
Wanda ake, wani yara ba sai sa ta suga sa. To ana iya ɗiban ta cokali ɗaya. Idan aka ɗebe ta cokali ɗaya, 1 tablespoon, in babba ne Adult 1 tablespoon, yara kuma teaspoon. Idan aka ɗebe teaspoon ko 1 tablespoon ɗin, a sa a 1 glass of water, watan kofin ruwa ɗaya. Idan aka sa shi a ciki aka gauraya, sai a ba mace ta ɗauka ta sha da safe bata karya ba. Yana wanke mafitsara because yana da vitamin C, very high vitamin C yake da shi sosai, yana da vitamin C sosai wannan. Wanda ana ce masa baobab tree, bottle tree, zan zo zan jera miki da sunayen kuka da ake gaya musu. To wannan kenan yana da shi. Kin gane? To wannan ɗin idan kika kina ana yawan shi, zaki ga yana wanke mafitsara. Wannan fitsarin da yake rikewa, kiga kina zuwa kaɗan ki, cikin ikon Allah zaki ga yayi correct because akwai high vitamin C a cikin wannan. So bayan nan abin da kuma muke jawo kuri, idan mace kamar ta gama haila, bayan mace ta gama haila za ta iya ɗaukan, in Allah subhanahu wataala ya hore musu naman nan, zaki ga za ta iya gasa nama. Wannan sassaken ɓauren da aka yi wannan yajin da shi da muka yi bayani, za su iya sashi a nama ta ci, is good. Idan mace idan ta yi haila tana zubar da abubuwa da dama. So su a man habatu saudan nan, su zuman nan, yana cikin abin da yake mata amfani don ta ringa amfani da shi ta replacing. Kuma mace akwai wani abin da ya kamata ta sani shine idan fa tana haila, mace tana haila ba a san tana dariya barkate, kyal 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 ɗin nan ɗinta ta wallahi yana bata ƙwayoyin halitta. Kin gane? Mace idan tana haila ba a san tana yawan zama a AC, tana yawan zama a fanka, ba a san tana irin wayannan tana zama. Kin gane? Sannan idan mace tana haila ba a san mace tana haila ta bar pad ɗinta haka. Kina faɗa kullum kika ce zo in yi practical, sai kice zo in yi wa mata practical su gani.
sosai So na ga yadda aji mata suke kwaikwayon, suke son yadda kike wannan darasi haka.
Yau ba komai, idan muka zo is okay. Sai mu zo mu yi practicals, za mu yi wa mata practicals su gani. Pad, akwai mata yadda suke sa pad, so tarin yawa ma yadda suke sa pad ba daidai suke sawa ba. Yawanci sai ki samu ana sa ƙaramin wurin ne ta gaba, to babban wurin ake sa ta gaba, a sa ƙaramin ta baya. Kin gane? Sai a sa zaitun din a ciki ko a sa man kwakwan a ciki. Idan aka sa kuma ana son mace ta riƙa askin gabanta da jikinta haka, ta riƙa da hammatanta, kamar misali a ce mafi ƙarancin lokaci shine kwana 40. Kin gane? Sai ta yi amfani da su a wannan apple cider vinegar, ko ta yi amfani da cucumber, ko ta yi amfani da tumatur, ta goggoge wa'annan wuraren duka, sai ta yi amfani da su ta bayan ta gama al'ada kenan, duk sai ta goggoge irin wa'annan wuraren da su.
Bayan ta gama al'ada.
Kin gane? Sai ta goggoge. To idan ta yi amfani da su ta goggoge irin wayannan, sai ta samu man kwakwa din, sai ta shafa a jikinta. Ɗanyen man kwakwa, ba soyayyen man kwakwa ba. Sai ta shafa, ita karan kanta za ta ji kawai iska na shigan jikinta, lafiyar ta kalau. Kuma idan kika gwada za ki gani, mace za ki ganta kullum a kulle, za ki dinga jinta a kulle, iska ba zai shiga jikinta ba. Sa'annan wannan tafiya bazar bazar da muke yin nan, mace ya kamata duk abin da musulunci ya tsara miki yana miki amfani ne. Yana miki amfani. Mace da take yawan buɗe jikinta, take sa su gyallan nan ta buɗe jikinta, yawanci sanyi na ratsa ta. Mace da take sa hijabi ta rufe jikinta da wanda take sa gyale suna da bambanci ƙwarai da gaske. Mace ana son ta riƙa rufe jikinta kirif ne a rayuwarta, domin wannan yana mata tasiri a mahaifanta ƙwarai da gaske. Muna fahimta? Sa'annan kuma yana cikin abin da yake kawo mata illoli daban-daban, wannan abubuwan da muke amfani da shi, a ɗauki komai aka baki riƙa sawa a gabanki, komai aka baki ki sa a gabanki, komai aka sa ki sa a gabanki, matsala ce mai girman gaske, matsala ce mai girman gaske.
Komai haka.
Kuma za ki zo an jima bayan nan ki zo kina da na sani a yanayin, domin azin miji kike yi saboda shi. In kika samu matsala ku shi namiji babu ruwan shi.
Babu ruwansa.
Wallahi maza ne kalilan suke da wannan alkawarin, ba zai iya zauna ya zauna ya bata lokacin ki wai saboda kin bata kanki ba. Idan kina da lafiya kuna tare, kina da lafiya kuna tare, yawwa. In ba ki da lafiya yanzu sai ya sallame ki ya auro mai lafiya. To me kika yi? Kin bata kanki, kin yi jiwa kanki, kin yi wa kinka illa, kuma ya zo ya kora ki, kuma ba wuya zai yi ba. Wannan shine alamar. Saboda haka mu yi wa kawunan mu faɗa, mu riƙa amfani da abin da zai amfana da mu, ba abubuwan da zai cutar da mu. Wannan shine. Sannan abin da nake so mu sani yau, za mu duba wani tsimi da ya kamata mace ta yi wanda yake taimakonta, zai taimake mace ƙwarai da gaske. Na farko dai za a samu sassaken ɓaure. Idan aka samu sassaken ɓaure, sai a samu kanumfari da citta. Idan aka samu kanumfari da citta, sai a samu dabino. Sai kuma a samu mazar kwaila. Sai a samu zuma. Kun gane? Sai kuma aka samu wannan din, abin da za a yi, sassaken ɓauren, in aka sassaka ta, aka sassaka ta, sai a zo a wanke ta sosai, a cire dattin, sai a ɗora ta a tukunya, a sa mata ruwa mai yawa, ta tafasa, ta tafasa, ta tafasa, ta tafasa sosai, sai ta ƙone sosai, ta tafasa, ta dawo ta ɗan fara kamar za ta yi kauri, ta yi ƙasa sosai.
Ta
To sai a kwashe ta.
A kwashe itacen.
Itacen. Idan aka kwashe itacen, sai a samu wannan kanumfarin da cittan nan, su ma dama an riga an daka su, sai a zuba shi a ciki, su ma su tafasa, su tafasa, su tafasa. Muna ganewa? Sai kuma a ɗauki wannan dabinan. Dabino na aka tafi dabino shi ma An cire 'ya'yan shi, dama an daka shi sosai ya zama gari, sai a sake zuba shi a ciki.
An cire 'ya'yan shi.
Idan aka zuba shi da dama, kin sa su kanumfarin ki, kin sa su cittan ki, kin sa su waye a ciki haka, kin sa su ya dan tafasa kaɗan. Bayan kin yi wannan, sai ki zo ki ɗiba shi. Idan kin zo kin ɗiba shi haka, sai ki riƙa shan abin ki, 3 tablespoons in the morning, 3 tablespoons in the evening. Wannan kawai kina yi, kin 3 tablespoons in the morning, 3 tablespoons in the evening. Mun yi magana inda sassaƙen ɓaure da tasiri, kuma mun san kanumfari dama magani ne. Kuma wannan idan kika yi, zaki iya sa mazar ƙwaila in kina so na rake. Zaki iya kuma sa zuma a ciki ya taimaka miki. Zaki iya wani duka zaki iya yi, kuma zai taimaka miki ƙwarai da gaske, ya kuma gyara ki, ba zai lalata ki ba. Sa'annan kin ga yanzu ana maganan su dahuwan kazan nan, abubuwan da muke ci kamar wannan cucumber din, carrot da kankana, zaki iya dafa kaza da ita. Good. Idan kika je aka samu kaza, yar madaidaiciyar kaza, yar madaidai, domin sinadarai, idan kika je Saudi, su har suna da expired kaza. Suna da expired, madaidaitan kaza suke ci, saboda madaidaitan kaza, kana ɗauka ko wani tsafi ne in an je siya ce mace a nemo madaidaiciyar kaza. A Saudi har madaidaitan kazan su yana expiring.
Ikon
Eh, akwai daidai, zaki ga yan kajin su yan madaidaita. Wannan sinadaran da yake cikin wannan kajin suna da lafiya a jikin ɗan adam. Akwai wanda in yayi yawa, cholesterol ɗin shi is very high da waye da waye.
So waɗannan matasa ne.
Wannan 'yan Madaidaita, yawa, matasa yan daidai, yan madaidaita. Idan kika samu kawai, sai a je a cire, bayan an cire mata, a cire wannan wurin kashin, sai a ja hanjin kawai ta wurin. Za a iya samu, saboda in kika samu riɗi, aka wanke miki riɗi fes, aka wanke riɗi, sai a zo a niƙa ta, sai a tura ta a cikin, sai a samu abu kawai maybe a rufa ta a ta wurin kenan, aka rufe ta haka. To riɗin kawai a ɗora ta a cikin ita kaɗanta saboda ta ratsa kazan ne. Kin gane, ta samu sinadaran da yake cikin kazan. Shi abincin ka hikima ne.
Haka ne.
Idan aka zo kawai sai a sa ruwa da su kayan yaji da su kanumfari da waye, sai a dafa ta. Idan aka gama dafa ta haka, sai ki samu carrot ɗinki, ki samu cucumber ki, ki samu kankana, ɗan niƙa su ɗan daidai. Kar ki zo ki sanda kankana tana da ruwa, da kankana da cucumber kawai, kar ki sa ruwa. Da kankana da cucumber kawai sun ise ki ruwan ya fito ya niƙa miki carrot ɗin. To kar ki tace, sai ki ɗauki shi hakan, sai ki zuba shi a ciki kawai da wancan, a cikin wannan kazan haka, sai ki zai ɗan sha, sai ki sha kayan ki. Har da barki a gwada ga
Gaskiya, insha Allah. Na tabbata, shi sa na ce ina kuwa.
Kin gane?
Na tabbata masu kallon mu ma za su
Yawwa, wannan mijinki ma zai iya ci. Sa'an nan yana da kyau mata mu sani akwai wani irin kuma haɗi da shi ma ake yin sa. Shi wannan haɗin da ake yin sa, ana yin sa da dabino, da zuma, da mazar ƙwaila, da nonon raƙumi.
Haka.
Kin gane? Sai a yi shi wannan ma namiji na sha, mace na sha, kuma yana da cikin abin da yake gyara jiki ƙwarai da gaske. Sannan zaki iya yi da daddare idan zaki kwanta, ki riƙa cin namijin goro guda ɗaya. Ki samu namijin goro ki ci guda ɗaya, sai ki samu ɗan ruwa sai ki kora. Zaki ga zaki bacci ki lafiya, kuma duk dattin jikinki zaki ga ya fita, zaki samu lafiya. Sa'annan yana da kyau idan kamar muka sha rake, kullum ina faɗa mu daina wasa da totuwar muna zubarwa. A daina zubar da totuwa, ajiye shi, ana amfani da shi, yana da kyau matuƙa. Yana da kyau matuƙa. Sa'annan ya kamata mu san irin su gasaya, ganye ce. Irin su gasaya yana cikin duk abin da yake wankewa mace mara. Irin su garahunu, su ne bitter gourd da yan garahunun nan, za a iya tafasa shi a sa masa zuma. Garahunu yana cikin, akwai ƙabilu da muke da su a Najeriya da su idan mace ma kamar ta aihu, garahunan nan ita ake tafasawa a yi miya, ana miyanta. Yana da ɗaci amma ana miyanta. Idan kika san shuwaka, ya fi shuwaka ɗaci, amma kuma yana wanke cuta a jiki ƙwarai da gaske. Ya cire datti a jiki, ya tsaftace mace. To shi din ma ana iya sa masa zuma ana sha, yana cire dattin mara, ya wanke miki mara. Farfarin ruwan da zaki ga yana fita, yana fita sosai sosai, yana fita a jikinki, yana wanke mara. To mata idan suna haka, zaki ga wannan sanyi yana raguwa a jikinsu, domin in an ce sanyi, ciwo ne wanda ya ɗauki su, a Hausa ne ake ce masa sanyi, amma ka cokar a Turanci an rarraba shi daban-daban daban ta fanni daban-daban.
Malama, sorry, Bari ɗan yi reverse. Kin ce totuwa na rake kar a zubar.
Kamar in ka sha rake ba, wannan totuwan raken kar a sai a busar da shi a inuwa. Zaki iya haɗa shi da zogale, zaki iya haɗa shi da gasaya in kina so a haɗa su da gasaya. Zaki iya sa masa farin miski, zaki iya sa masa kitsan ayun kika samu original, don mutane ana yaudara a kitsan ayun nan. Kika samu, zaki iya sa a riƙa kona shi kina tsugunno akai. Yana cikin abin da ke haɗe lactic acid, yana reviving lactic acid ɗin 'ya'ya mata sosai, zai reviving back to life. Wannan duk dattin da ya taba ɗin na ya sa candidiasis and what have you, zai ciccire dattin ya kuma gyara mace, ki zama to kina da inganci ƙwarai da gaske. Ire-iren wannan once in a while za mu riƙa gaya wa mata saboda kawai su riƙa koya suna yi. In dai tsimi ne, za a koya miki yadda zaki yi. In dai abin da zai amfana da ke ne, za a koya miki abin da zaki yi, saboda kar mu zamanto muna cutuwa ana cutar da mu. Don da kice da dai wannan dai ka an dan samu, to Allah subhanahu wataala ya sanya albarka.
To, masha Allah.
Kai, lallai wannan sati na tabbata mata za mu samu kira. Na tabbata malama, saboda wannan kyauta na musamman da kika musu, suna godiya. Bari in yi amfani da muryan duk masu kallon mu da sauraron mu. To malama, Allah Ubangiji ya ja kwana ya kuma ƙara lafiya da ilimi. Masu kallo da sauraro, a daidai wannan lokaci muka zo kan ƙarshen wannan sati, sai idan Allah Ubangiji ya ja kwananmu za mu haɗu a wani shiri kuma a cikin wani bayani wanda zai ƙayatar, zai gamsar, wanda zai wannan ɗin al'ummanmu da irin rayuwar da ake ciki. To daga a daidai nan lokaci nake cewa ma'assalam.